Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Za ka iya gaya mana matsala ɗaya da yake damunka daga cikin matsalolin Najeriya?
Ƙwarai ma kuwa. Na farko dai abin da yake damuna gaskiya, ina son in yi karatu, kuma gaskiya ban da kuɗi, kuma iyayena ba su da halin da za su tsaya min na yi karatu.
Za ka iya faɗa mana matsala ɗaya da yake damunka a cikin matsalolin Najeriya?
Matsalolin Najeriya, gaskiya matsala ba wata matsala da take damuna. Dangane da gwamnati koko dangane da ni kaina al'amuran rayuwata?
Matsala ɗaya kawai dai da yake damunka a cikin matsalolin Najeriya.
Gaskiya tsadar kayayyakin masarufi da kayayyakin more rayuwa. In dai magana ce ta abin da ya shafi matsalar Najeriya, ba abin da yake damuna kamar wannan.
Ko za ka iya gaya mana matsala ɗaya da yake damunka daga cikin matsalolin Najeriya?
Matsala guda ɗaya wacce take damuna?
Eh.
Yanayin kasuwa ni shi yake damuna.
Ba mu gane yanayin kasuwa ba, sai ka wannan ɗin.
To kasuwa ce yanzu in baka da jari mai ƙarfi ka zama abun tausayi. Shi ya fi damuna, ba wai matsalar gwamnati ba. Gwamnati in ta kula da tsaro da wasu abubuwa ni ta wuce ni. Tunda dama kowane yanayi in ka je, abun da ya dame ka shi za ka je a zuciyarka ka ji iya ɗaga ma hankali. Ba wai abun da ya damu wani ba, saboda in ka daka wannan ba kai rayuwarka ba. Saboda ga tuƙin da ake, tuƙin tsaye ake yi. In ka daka ta gwamnati ya ma sutura, to wallahi ka mutu ma ba a yi ma komai ba.
Kana nufin kenan kai ba ruwanka da gwamnati, kanka ka sani?
Wallahi ba ruwana da gwamnati, ni in Allah ya ban abun da ci na kuɓuta wallahi.
Ba abin da ya dame ka da su kenan.
To me ya dame da su? To in sun kula da mu akwai Allah, in ba su kula da mu ba akwai Allah. Ni abin da ya dame ni kawai na fita in samu, in na samu na kuɓuta ni.
Za ka iya gaya mana matsala ɗaya da yake damunka daga cikin matsalolin Najeriya?
Ni ko muke da matsala.
Kamar me kenan?
Muna buƙatar mu yi karatu. Mun gama sakandare, mun yi college, muna so mu tafi university. Abu ya ƙi yiwuwa saboda tsabagen lalacewar Najeriya. Shugabannin Najeriya ba su da tausayi. Su 'ya'yansu kawai suka sani da matansu da 'yan uwansu. Duk ga mu 'yan ƙasa sun ƙi su taimaka mana. Kullum muna ta fafutuka mu samu mu ma mu zama mutane. Dan duk wanda bai karatu ba ba mutum ba ne. Muna ta ƙoƙarin mu samu mu zama mutane, mu je mu yi digiri, amma university ta ƙi shigowa. Duk hanyar da za mu bi mun bi, abin ya ƙi yiwuwa. Wannan shine mu ƙalubalen mu akan Najeriya.
Ko za ki iya gaya mana matsalar da ya fi damun ki daga cikin matsalolin Najeriya?
A gaskiya matsalolin da suke damun mu a yanzu bai wuce a ce rashin tausayi da na sama da mu suke nunawa da rashin damuwa da al'amuran da suka shafe mu ba.
Kamar wane irin rashin damuwa da kuma wannan ɗin su nuna ba?
Eh to gaskiya kin ga dai kamar yanzu lokaci ne na zaɓe. Za su fito za su iya yi mana alƙawarurruka da dama, sannan kuma daga lokacin da aka ce sun hau, to gaskiya ba za su iya samu su biya mana wannan alƙawarin da suka yi mana, ba lallai ne su yi mana ayyukan da suka yi alƙawarin za su yi mana ba.
Shi ne matsalar da ya fi damun ki ke dai yanzu guda ɗaya a Najeriya?
Gaskiya shine matsalan da yake damuna.
Za ka iya gaya mana matsala ɗaya da yake damun ka daga cikin matsalolin Najeriya?
Matsalolin Najeriya? Ai ni matsalolina suna da yawa a Najeriya ai.
Amma kar ka manta guda ɗaya muka ce.
Magana guda ɗaya.
Matsala guda ɗaya da yake damun ka.
Ai ni yanzu babban matsala ta a Najeriya ko kawai in samu kuɗi. Kin ga matsala ta kenan, abin da yake zuciyata kenan fa. Wai babu abin da zan samu yanzu wanda ya fiye da kuɗi. In na samu kuɗi na gama samun komai wallahi.
Za ka iya gaya mana matsala ɗaya da yake damun ka daga cikin matsalolin Najeriya?
To guda ɗaya shikenan, magana matsala guda ɗaya da take damuna a wannan ƙasa shine rashin samun wuta. Saboda samar da wuta a wannan ƙasar zai jawo ayyuka da yawa, musamman kamfanonuwa. Da a yanzu za ki ga cewa kamfanonuwa ba sa aiki saboda rashin samun tsayayyen wuta. Za ki ga cewa wannan kamfanin ya tashi, wannan ya tashi, kamar Bali yanzu sun tashi. Da irin wannan abubuwan su suke kawowa. Amma samun wutan NEPA a wannan ƙasa zai bunƙasa ci gaba da tattalin arzikin ƙasar nan da rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Ko za ka iya gaya mana matsala, wani matsala ne ya fi damun ka a matsalolin Najeriya?
A matsalolin Najeriya abin da ya fi damuna shine matsalolin matasa na shaye-shaye. Saboda matasa in aka duba su ne ƙashin bayan rayuwa. Domin da matasa ake ɗaga ƙasa kuma da matasa ake dankwafe ƙasa. Idan an duba yadda ake ƙoƙari a ƙasashen duniya, Ake ba matasa sana'o'i da ƙere-ƙere da fasaha. Sakamakon mu a nan Najeriya kuma matasanmu, musamman arewacin Najeriya, sai suka bige akan harkar shaye-shaye da rashin neman ilimi.
Za ka iya gaya mana matsala ɗaya da ke damunka daga matsalolin Najeriya?
To, matsalolin Najeriya ai ni komai ma damuna yake yi. Saboda gaskiya cikakkiyar sana'a ba kwanciyar hankali, komai ma na rayuwa kai daidai da wajen da zaka kwana ma sauro ma ya ishe ka, akwai tashin hankali. Mu a cikin matsala ma gaba ɗaya Najeriya, daga mu har abokananmu a cikin matsala muke wallahi.
Amma za mu so mu ji guda ɗaya wanda ya fi damunka.
To, alhamdulillah, na farko dai akwai rashin sana'a. Na farko kenan, babban abin da yake damun mu yau a ce saurayi kamar ni in tashi ban san inda za ni ba, ai da matsala. Shine babban abin da yake damuna kenan. Ya kamata kuma shugaban ƙasa ya duba ya gani samari, an mana alkawari da dama an ƙi a cika mana, ko bankunan nan ko ba ma banki ba, irin kamfanonuwan nan a tasan mana mu ɗan samu mu ɗan je ko 5,000 5,000 mu dinga ragewa. Shine magana kawai, magana gaskiya kenan.
Rashin sana'a shi fi damunka a Najeriya?
Gaskiya shi ya fi damuna. Idan har yau ina da sana'a, to alhamdulillah, ni dai na san na fi ƙarfin ciki na. Kai in na kwanta ma wallahi ba zan tashi ba sai kiran sallah asuba. Amma kaga ka je ka kwanta sauro na damun ka, ka zo kana ji kiran sallah cikin ka yana kiran kugi, kin ga duk da matsala yasa kawai ba yadda za mu.
Za ka gaya mana matsala ɗaya da yake damunka daga matsalolin cikin Najeriya?
Eh, Najeriya tana da matsaloli, musamman a ce rashin ilimi. Wannan ba ƙaramin babban matsala ba ce ba, saboda da ilimi a ƙasar ingantacce za a samu matasan ma da za su ringa zuwa. Tunda yanzu har yanzu Najeriya matsalar take fuskanta, ya ma za a fara koyar da ilimin sana'o'i ma a cikin Najeriya? Kin ga wannan matsala ce babba. Saboda ƙarancin wannan sai entrepreneurship da su wane ne da ake magana. Najeriya gaskiya akwai matsala ta ɓangaren ilimi, shi yasa muke da matasa randomly za ki ga ba su da aikin yi. In sun fito kullum tunanin su ya za a yi su nemo wa kansa abin da za su, kin ga zai iya haifar da fitina a cikin ƙasa kenan, saboda su suke tunanin su, ba wai hukuma ce take tunanin ga yadda za su yi ba.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.